Kasan shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai daraja, mai mutunci, kuma mai magoya baya, kuma yana da masoya, kuma ya tsare darajarsa daga dukkan wani abun da mutane ba sa so. Shi yasa yake ƙarshen ɗan goma a demokuraɗiyya, kowane mutum yake ganin ya haɗu da shi zai iya samun nasara. Shi kuma wannan da ya sauka, ai ba sauka ya ba. Cire shi kamata a yi kuma a kama shi, domin ta'adin da ya wuce hankali. Ya karɓi kuɗi hannun 'yan takarkarin camomi a zaɓen da za a gudanar na shekarar 2026, 26 ga watan biyu na shekara mai kamawa, wanda za a yi na local government ɗin Abuja Municipal Council. Ya karɓi kuɗaɗen mutane, kuma rahoto ya kai wa mai girma shugaban ƙasa, aka naɗa kwamiti, kuma alhamdulillah kwamiti aikin za aka same shi ne da wannan hada-hada da kuɗaɗen mutane, nan take aka ba shi umarni ya sauka, ba aka ba cire shi. Dan haka muke kira ga mai girma shugaban ƙasa ya ci gaba da kula da irin waɗannan mutane, kuma ya tsaya ya aiki. Yanzu ya ma ne da Tinubu yana yaƙi da cin hanci da rashawa, domin yadda Ganduje ya yaudare shi ya tsare ya takara kafin lokacin tsare takara, ya je yana zagawa yana affirmation ɗinsa lokacin da yana bata yadda ba, amma duk da haka Allah bai sa idan sa ya rufe ba, ya gane cewa wannan mutumin ai da yake masa damfarar sa yake, yace ya kore shi.
Ana ganin cewa yanzu jam'iyyar APC ita ce ke riƙe da mulkin Najeriya a daidai lokacin da 'yan ƙasar suke kokawa sakamakon tsadar rayuwa. Kana ganin cewa idan da a ce jam'iyyar za ta haɗe da shi madugun ɗariƙar Kwankwasiyyar, kimar ta watakila ta iya dawowa a idon al'umma?
To ai wannan kasan ba a hukunci da abin da bai faru ba. A zaton mu dai duk inda Kwankwaso ya shiga, in Allah za a samu goyon baya. A zaton mu duk inda ya shiga za a samu rinjaye. A zaton mu duk inda ya shiga tabbas za a samu nasara. Amma shi ta rayuwa ba a hukunci da abin da ba a gani ba. Amma dai bisa yaƙini da zato, ba na jin ko inda mai girma Sanata Rabiu Kwankwaso zai sa kafarsa kuma a ce wannan guri ya samu tasgaro ko an samu matsala. In Allah da muna sanin duk inda ya shiga nasara ce ga 'yan ƙasa, nasara ce ga al'umma, kuma nasara ce ga ita kanta demokuraɗiyya din.
To misali, wasu a gefe guda sai suke ganin idan da a ce ita fadar shugaban ƙasar ko kuwa jam'iyyar APC za ta nemi shi madugun ya koma domin a tafi tare, tunda duk kusan fatan da ake shine ganin yadda Najeriya za ta inganta. Akwai shirin yiwuwar irin goya musu baya haka?
To ai wannan tambayar kaga shi kamata ka tambaya, tunda mu mabiyansa ne, masu biya gare shi ne.
Amma a jam'iyyance fa?
Ai shine, yo ai shine uwar jam'iyya ai. Kaga an ce shi ma dubu ba ne uban ƙasa, kaga mu kada mu shi ne yayi mu nan ai. To kaga duka muna biyayya ga tsarin sa, kuma duk abin da ya zo da shi mun tabbatar wani abin ingantacce ne, mun tabbatar da wannan tsarin ba zai cutar da mu ba, mun tabbatar da shi ne alheri ga ƙasa, mun tabbatar da shi ne alheri a junanmu da kuma ɗaiɗaikun mu da magoya bayan mu, insha Allah.